Al'ummar makiyaya na ƙaramar hukumar Riyom sun koka kan irin kisan gillan da ake ma yaransu a lokacin da suke kiwo tare da kashe musu shanunsu da kuma raunata wasu. Shugaban Miyetti Allah na ƙaramar hukumar Riyom, Malam Umar Yahaya, ya koka kan irin kisan gillan da ake musu na ba gaira ba dalili. Suna ma yaransu kisa na ba gaira ba dalili, a cewarsa kuma shafaffu ne da mai. In an musu irin wannan kisa sun sha kai ƙara kuma ba abin da gwamnati take ɗauka. Ya ce yana kira da shugaban ƙaramar hukumar Riyom da gwamnatin jihar Plateau da ta ɗau mataki don ƙara farfaɗo da zaman lafiya a jihar da irin wannan kisan da ake musu. Ya ce an sha musu irin wannan kisa kuma sun kai ƙara ba abin da gwamnati take yi. Ya ce yana sake kira da babban murya da gwamnati da ta ɗau mataki in tana so a zauna lafiya. Ya ce suna yin duk mai yiwuwa don ƙara farfaɗo da zaman lafiya a jihar, amma gwamnati ba ta gani. In yaransu sun fita kiwo haka kawai ake kashe su tare da kashe musu shanunsu da kuma raunata wasu shanu da sace kuma wasu shanu.
Ni mai suna Yahaya Musa Umar, Sakataren Miyetti Allah na ƙaramar hukumar Riyom. Yau da safe na mun waye gari da wani ibtila'i wanda arna suka fito mana Birom, suka fito daga ɓangaren Toro, suka samu yaronmu a kiwo mai suna Aliyu Rabi'u, suka buɗe mashi wuta suka kashe shi. Bayan haka kuma suka kashe mana shanu a wurin, suka gudu suka koma suka shiga unguwarsu na Toro. Inda waye gari yau kenan mun je wurin kuma da jami'an tsaro, muka tarar da gawansa a wurin, muka ɗauka shi. Mu 21 suka harbe su, wasu guda huɗu sun yi mushe, an yanka guda huɗu, sauran an kakkarya, sauran suna nan kwance a wurin. Shi da ƙanin shi, ƙanin shi ma daga nan ya gudu dai, Allah ya taimake shi har ya tsira, ba su same shi ba, ya haye rafi. Yanzu ana cikin halin jimami tun da shi wannan yaron dama babansa ya rasu. ‘Yan uwan mu ne, ‘yan uwan iyayensa wanda muke tallafa masa, shi ke kula masu da dukiyarsu na ƙananan yara. To gashi sun zo sun kashe shi haka kawai, ba ɓarna ba komai ba, sun same shi a kiwo kawai suka buɗe mashi wuta suka kashe shi. Ina kira da jami'an tsaro, duk wannan abun da yake faruwa suna gani da idonsu. Mutanen nan za su fito cikin anguwa da bindigogi su zo su taru yaran kiwo a jeji su dinga buɗe musu wuta, suna kashe dabbobi, suna kashe yara, kuma ba matakin da ake ɗauka kansu. Su ya zama kamar suna da gata ne su, in sun fita da bindiga ba doka kansu. Sai su yi abin da suka ga dama su koma shiga anguwa, ba abin da yake faruwa da su. Ina kira ga gwamnatin jihar Plateau da gwamnatin ƙaramar hukumar Riyom su yi adalci. Duk wanda ya ɗauka doka su ɗauka su yi mashi hukunci, a bi mataki, a yi mana wani adalci. Mu Fulani a dinga mana adalci. Abin da ake mana, ana kashe mana yara a jeji, abun ya yi yawa, ya fi ƙarfin mu. A kashe mana dabbobi, a kashe yara, ba wani doka da ake ɗaukawa kai. Abun yana ba mu mamaki. Kamar mu ba ƴan ƙasan ba, kamar mu ba mu da gata ne, amma inda su ne nan da nan za a ɗauka mataki a kai. Amma mu an mana abu sai a kai kara ga jami'an tsaro, mu je da su mu yi bayani su gani da idonsu. Ba abun da ake yi, daga baya dai maganar ta koma kawai kanzon kurege, ya wuce kawai haka, ba abun matakin da za a ɗauka.
Ahmad Muhammad Babawo daga Jos, jihar Plateau da ke tsakiyar tarayyar Najeriya. Ku ci gaba da kallon tashar Bakandamiya TV, hasken al'umma.